Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da mu a cikin karatun littafin Tsakiyar Duniya, littafi na ɗaya na marubuci Ismail Abdullahi, wanda za a saurara daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata, amma kafin nan a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Ɗaukacin jama'ar garin Sirisalam sun shiga cikin tashin hankali sakamakon 'yan matan da dodannin nan suka kwashe, inda Sarki Shagaza ya haɗa tawaga na mazaje domin su bi bayan dodannin. Sai Jamila ta je gaban Sarki Shagaza ta ce, "A'a ranka ya daɗe, kada a bi su, za su dawo domin ɗana ya tafi dawowa da su, kuma ba shakka zai dawo da su." Wazirin Sarki Shagaza ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan mata mahaukaciya ce, ta tura ɗanta ga halaka, shi ne take so 'ya'yanmu su ma su halaka." Jamila ta ce, "A'a ranka ya daɗe, ni da ɗana na daban ne domin shi ne ya kori mugun dabba da ta faɗo gari," ta ce kuma ɗana ne kaɗai ya tunkara kuma mugun dabban da ta faɗo gari kuma ɗana ne kaɗai ya tunkara ɗan sarkin matsafa Garuje kuma ya taka masa birki. Sarki Shagaza ya ce, "Dakaru ku dakata." Ya nuna Jamila ya ce, "Ke kuma ki tsaya tsawon sa'a 3, za mu jira ɗanki ya dawo mana da 'ya'yanmu, idan kuma bai dawo da su ba a wannan fili zan sa takobi in datse kanki." Jamila ta yi murmushi ta ce, "A ban kujera." Take aka gabato mata da kujera, ta ce, "Ruwa da 'ya'yan itace." Take aka gabato mata da ruwa da kayan marmari dangin inibi, gwaiba, lemo da sauran ɗaukacin da sauransu, inda ɗaukacin jama'ar gari suka taru suka yi mata da'ira suna yi mata kallon mahaukaciya. Inda wazirin Sarki Shagaza ya je gare ta ya ce, "Ki ci ki sha, amma ki sani ba za ki sake sa'a biyu a duniya ba." Kafin Jamila ta yi magana sai aka ji wata mata ta rafka guda tana cewa, "Tabbas yaro ya haifu kuma Jamila ta haifi ɗa." Ta ce, "Ya ku jama'ar Sirisalam, ku yi duba zuwa sama, yaro Sahir ne ya dawo mana da 'ya'yanmu." Take jama'a suka waiga cikin kaɗuwa, ai sai suka yi arba da 'yan mata 40, Rauda na riƙe da hannun Sahir tirkashi. Tuni guri ya rikice da ihu da shewa gami da kaɗe-kaɗe, inda mawaƙa suka riƙa rera ma Sahir waƙoƙin yabo. Bayan tsawon sa'a guda ana murna sai Sarki Shagaza ya yi tsawa, take jama'a suka samu nutsuwa. Sarki Shagaza ya taka da ƙafansa ya je ga Sahir ya kama shi ya rungume shi sannan ya riƙe hannunsa ya ja shi har kan mambari ya ce, "Ya jama'ar ƙasata, lallai wannan yaro baiwarsa ta wuce wasa kuma jaruntarsa daga Ubangiji ne, saboda haka daga yau na yi masa sarautar Ɗirkan Sirisalam. Lallai daga yau ya zamo abin girmamawa a masarautar Sirisalam kuma ya zama dole kowa ya ba shi girma." A fusace Waziri Kalkim ya ce, "Ranka ya daɗe, an ji ka yi masa sarautar Ɗirkan Sirisalam saboda ya ceci rayukan 'yan matan birninmu, to me za ka ce game da ceton ran wancan annobar?" Waziri Kalkim ya nuna Rauda. Sarki Shagaza ya kalli Rauda suka yi ido biyu sai ya ɗaure fuska ya dubi Sahir ya ce, "Me yasa baka bar ta ta halaka ba? Shin ka san cewa ita annoba ce a wannan birnin? Da ka bar ta yau ta halaka, to da kowa ya huta." Sarki Shagaza ya nuna Sahir ya ce, "Lallai ka fita a cikin sha'aninta ko kuma ta hallaka ka." Jamila ta ce, "Ba zai yiwu ba domin ita ɗin 'yar uwansa ce kuma shi ne zai ceci rayuwanta kamar yadda zai ceci rayuwar 'yarka Gimbiya Sabila Danƙari." Wannan kalami na Jamila ya girgiza Sarki Shagaza ba shi kaɗai ba, ilahirin jama'ar Sirisalam sun kaɗu jin cewa Sahir ne zai ceci rayuwar Gimbiya Sabila. Ba komai ya sa mutane kaɗuwa face Gimbiya Sabila wata kyakkyawan yarinya ce 'yar shekara 15, tun tana ƙarama 'yar shekara 7 shaiɗanun aljannu suka fitine ta, wai suna son ta, domin tun tana yarinya in tsautsayi ya ɗebe ka ka ce kana son ta, to take kamanninta za su sauya ta riƙa komawa baƙa ƙirin tamkar aljana, a take a gurin za ta kashe ka. Abin kamar almara sai ya zamo gaske har girmanta. In dai saurayi zai nuna ƙaunarta da aure, to ba makawa.
To ba ma shi kaɗai ba, danginsa ma sai masifa ta afka musu, wasu gobara ke tashi cikin dare su ƙone ƙurmus, wasu sai sun taru suna biki a danginsu sai wasu miyagun halittu su bayyana su hallaka su, wasu ƙasa ce za ta haɗiye su, amma saboda tsananin kyan Gimbiya Sabila samari ba su daina neman ta ba, kuma ba a fasa hallaka su ba. Sarki Shagaza ya yi ƙoƙarin yi wa ‘yarsa magani ta hanyar ziyartar manyan bokaye, matsafan aljanu da mutane, amma abin ya ƙi, kullum lamarin daɗa lalacewa yake yi, domin sai da Sabila ta kashe ‘yan uwanta maza da hannunta a ƙoƙarinsu na ganin sun yi mata magani. A dalilin hakan ne Sarki Zagaza ya hana kowane mai magani ya ƙara kusantar ‘yarsa, ya bar lamarin ga ababen bautansu. Sarki Zagaza ya daka ma Jamila tsawa ya ce, "Ke mahaukaciya, menene naki na sako ‘yata a wannan zance? Lallai in kina ƙaunar rayuwar ɗanki to ki janye maganarki, in ba haka ba za ki rasa shi." Rauda ta ce, "Shi ɗan baiwa ne, kuma shi ƙaddara ne daga ƙaddarorin Ubangijin sama, kuma shi mai ceton rayuka ne daga hannun azzalumai." Sarki ya ɗaga mata tsawa ya ce, "Ke munafuka, kada ki ƙara saka bakinki cikin wannan lamari, don kin saba kashe 'ya'yan mutane, to ba za mu bari ki kashe wannan yaro ba." Zamila ta ce, "Ranka ya daɗe, masifar da take bin Rauda ita ce take bin 'yarka Gimbiya Sabila, kuma baki ɗaya ɗana ne zai kawo ƙarshen fitinar da ke addabansu." Waziri zai yi magana ta daka masa ce, "A'a, ka saurara, kuma kowa ma ya saurara. Lallai gobe ɗana Sahir zai zo wannan fadan, sannan zai dubi Gimbiya Sabila ya yi mata kalaman soyayya danƙari." Ai Jamila na rufe baki sai aka ji an rabka ihu gami da tsawa, take sama ta yi baƙi aka riƙa sakin walƙiya mai tsananin haske. Waziri Kalkin ya ce, "Shi kenan, kun gayyato mana masifa." Take jama'a suka fara guduwa domin neman mafaka, amma sai wasu ƙwari masu fiffike suka bayyana a sama suka riƙa cizon mutane. In dai suka ciji mutum take gurin zai ruɓe ya kama tsutsotsi, nan fa aka shiga tashin hankali. Sahir ya yi tsawa ya ce, "Jama'a, kowa ya tsaya inda yake," amma ina, babu wanda ya saurare shi, sai ya saɓi wasu kalamai na tsatsuba. Jama'a suka tsaya cik suka ƙame, babu mai ikon motsawa. Sannan Sahir ya ciro wata ƙaramar jakar fata ya dube ta ya ce, "Zurumna halumma." Kawai sai ɗaukacin ƙwarin nan suka shige wannan jakar fata. Sahir ya ƙulle bakin jakar sannan ya cilla ta, jakar ta yi sama ta luluƙa ta ɓace a cikin gajimare. Sannan ya saɓi wasu kalamai, rarum marumsha. Sai wani buji mai sanyi ya lulluɓe ilahirin jama'ar gari, wani sanyi ya ratsa su, jim kaɗan bujin ya ɓace.
Sai wannan bujin ya ɓace, sai gashi kowa ya dawo hayyacinsa tabɗijam.
Jim kaɗan wannan.
Lokacin da komai ya lafa hazon nan ya yaye, sai jama'a suka tsinci kansu cikin natsuwa da kuma cikakken ƙoshin lafiya, babu rauni, babu alamansa a jikunansu. Sai suka kamu da tsananin mamaki suka zuba ma yaro Sahir idanu suna mamakin wannan baiwa tasa. Waziri Dandan ya dubi Sarki Shagaza ya ce, "Ranka ya daɗe, kada fa ka aminta da wannan yaro domin matsafi ne, kuma tsafinsa bai kai ya ja da baƙaƙen aljanun da suke kan Gimbiya Sabila ba. Lallai idan muka biye masa to zai janyo mana fitina ce wacce sai ta gallabi kowa a ƙasar Siri Salam." Sarki Shagaza ya daka wa Waziri Dandam tsawa ya ce, "Kai ɗan hasada, lallai baiwan wannan yaro abin dubawa ne, kuma ni na aminta cewa ba ma tsafi ba, cewa ba ma tsafi ne kawai ba, har da baiwa daga ababen bauta." Ya ce, "Tabbas wannan yaro macecin al'umma ne daga miyagun mutane da aljannu." Ya ci gaba da cewa, "Dubi yadda masifa ta afka ma jama'ata, amma yaron ya kuɓutar da su ba tare da ɗayansu ya halaka ba." Ya ce, "Tabbas na ga masifa, na ga matsafa da yawa, na ga rauhanai da dama, kuma na yi karo da mutane 'yan baiwa, amma ban taɓa ganin mai baiwar wannan yaro ba." Ya ɗaga murya ya ce, "Tabbas za mu jarraba shi domin mu ga irin baiwarsa." Sarki Shagaza ya dubi Jamila ya ce, "Ya ke Ummu Sahir, daga yau na ma ɗanki izini ya bi kowace hanya ya sama ma 'yata magani, ya raba ta da aljannun da ke addabarta." Jamila ta durƙusa ta yi gaisuwa sannan ta kama hannun ɗanta Sahir ta nufi gida inda jama'a suka watse. Ita ma Rauda sai ta riƙa bin bayan Jamila da Sahir cikin ɗari-ɗari. Cik Jamila ta tsaya sai Rauda ta yi maza ta juya. Jamila ta ce, "Ina za ki? Zo mana 'yar uwata." Tsananin mamaki ne ya kama Sahir da Rauda. Jin Jamila ta ambaci Rauda a matsayin 'yar uwa, A guje Rauda ta zo ta rungume Jamila suka fashe da kuka. Wannan lamari ya jefa Sahir cikin ruɗani, yana mamakin wannan lamari. Tsawon daƙiƙa 10 sannan suka rabu. Sai Sahir ya ce, amma ina buƙatan bayanai daga kowane ɓangare domin kun hargiza tunanina fa. Rauda ta koma gefe ta ce, ni da mamarka ya da ƙanwa ce, uwanmu ɗaya kuma ubanmu ɗaya. Sahir ya ƙwalla ihu ya ce, a'a, ban yadda ba. Ya kalli mamansa Jamila sannan ya ƙara kallon Rauda. Kai, mamaki ya kama shi, gani yayi suna kama da juna, ya shiga cikin ruɗu. To me yasa da can bai taɓa ganin wannan kamannin ba sai yau? Sai ya ce da Jamila, to amma me yasa kika tsane ta fiye da komai a duniya? Mamansa ta ɗaure fuska ta ce, saboda ita ce ta kashe iyayenmu da yayyenmu har da ƙannenmu, saboda me ba zan tsane ta ba? A firgice Sahir ya kalli Rauda ya ce, to ke akan me za ki kashe su? Laifin me suka yi miki? Idanun Rauda suka ciko da ƙwalla, ta ƙwalla ƙara ta ce, a'a yaro, ba ni na kashe su ba, kawai su ne suka kashe kansu a bisa zaɓin ransu. Sahir ya daburce ya ce da Rauda, ummata, ashe mutum na kashe kansa a bisa son ransa? Rauda ta haɗe rai ta ce, tabbas su sun yi hakan. Ya ce, a kan me za su yi haka? Ta harare shi ta ce, ka tambayi mahaifiyarka, ita ce gaba da ni. Da sauri Sahir ya juya da nufin ya tambayi Jamila, sai ya ga ta zazzaro mar idanu. Kafin ya mata magana ta kwarara ihu ta nuna mar inda Rauda ke tsaye. Da sauri Sahir ya juya, kawai sai ya ga babu ita, babu alamarta. Ya kama zazzare idanu sai ya jiyo ihunta a sama. Da sauri ya ɗaga kansa, kawai sai ya hango wani ƙaton mutum mai siffan jemage ya ɗauke ta yana tiƙar gudu a sararin samaniya. Take Sahir ya kira wasu kalmomin gudu. Take Sahir ya kira wasu kalmomi guda huɗu, ya jefa hannunsa a iska, kawai sai ya damƙi wata ƙaramar fara ya kara ta a bakinsa, ya riƙa karanto wasu warƙoƙi murɗaɗɗu yana tofa ma faran. Ya sake ta, take faran ta ƙara girma da kauri kamar doki. Sahir ya tsalle ya ɗare bayanta, faran ta yi sama da shi ta bi bayan mutumin nan mai fuka-fukan jemage. Tsananin gudun faran tuni ta kusa kamo mutumin, shi ma ya ƙara ƙaimi inda Rauda ta riƙa ƙwala ihun neman taimako. Ko da mutumin ya ga alamun faran nan za ta kamo shi, sai ya saɓi karanto wasu warukan tsafi. Take wasu mutanen irinsa suka bayyana a sararin samaniya da wasu takubba masu jan haske suka yi kan Sahir. Ko da Sahir ya ga haka sai ya ɗaga hannunsa sama ya ambaci kalma ɗaya tak, take wani dunƙulallen haske kamar dutse ya bayyana a hannunsa, sai ya jefi gayyar mutanen nan da ke tunkaro shi da wannan haske. Take hasken ya tarwatsa su suka ƙone ƙurmus, wasu suka bayyana, wasu suka rutsa shi suka sa shi a tsakiya suka fara kawo masa sara da suka suna goce yana gocewa. Ƙoƙarinsa ya kamo wanda yake ɗauke da Rauda, amma sai mutanen nan suka takura shi suka toshe masa dukkan wani ƙofan tsira, kuma suka hana shi ƙarawa gaba. Yayin da Sahir ya hango shaiɗanin da ke ɗauke da Rauda ya nisa a sama har ma yana neman ɓacewa cikin gajimare, sai Sahir ya fusata ya fara kiran wasu kalmomi sarƙaƙƙu daga warkakkun tsafi. Take wasu sharɓa-sharɓan bulalai guda biyu suka bayyana a hannuwansa. Bulalan nan suna ci da wuta balbal. A fusace ya riƙa kai wa shaiɗanun duka, baya kuskure, duk duka sai ya samu, kuma yana lafta ma shaiɗani bulala, take zai kama da wuta ya ƙone ƙurmus. Cikin ƙanƙanin lokaci ya tarwatsa su, sai ya daki faran da yake kan da bulalan. Faran ta yi wani ƙara ta ƙara ƙarfin tashi da ta sha kan shaiɗanin da ke ɗauke da Rauda suka fuskanci juna. Sahir ya ce, kai tsinanne, ina za ka kai min ummata? Shaiɗanin ya ce, tsakiyar duniya, kuma ba za ka iya dakatar da ni ba. Ya watso ma Sahir wata koriyar wuta. Sahir ya nuna wutar da yatsa yana suburbuɗo wasu surƙulle, take wutar ta mace. Sahir ya jefa ma shaiɗanin bulala, take bulaliyar ta ƙara tsawo ta shaƙo kan shaiɗanin ta zabge mar kai tana ci da wuta. Tsananin masifa ya riƙa kwalma ihu, Sahir ya fusgo shi da ƙarfin tsiya ya taho carab. Sahir ya damƙi shaiɗanin ya fige Rauda a hannun shi ya jefa ta a bayan faran, sannan ya saki shaiɗanin ya nuna shi da yatsa ya ce, Burzuk suruk mazruk. Sai wata ƙaƙƙarfan iska ta rarumi shaiɗanin mutumin ta ƙara cilla shi sama ya shige cikin gajimare. Tun Sahir da Rauda na jin ihunsa har suka daina ji, sai ya daki kan faran take ta yi ƙasa. Cikin daƙiƙu kaɗan suka kai ga turba. Suka sauka a kan faran. Jamila ta rugo ta rungume Rauda. Sahir ya shafi bayan faran nan yana kiran da rub da rumma duwa. Take faran ta koma kamar ta gaba. Take faran nan ta koma izuwa ga siffanta na ainihi.
Sahir ya samu guri ya zauna. Zamira ta ce, "Ya dai yaro, taso mu je gida man." Ya ce, "A'a, ai sai kun bani labarin ku kuma sai kun sanar da ni ko ni wane ne." Rauda ta tako a hankali ta shafi kansa ta yi murmushi ta ce, "Yaro na, ka ƙara haƙuri, za ka san komai a kanmu da kai kanka." Sahir ya ce, "Yaushe ne?" Zamira ta ce, "A lokacin tafiyarmu zuwa birnin Mihrab zan faɗa maka komai." Sahir ya ce, "Ni na san ummata ba ta saba alƙawari." Sai ya kama hannunta suka nufi gida. Rauda ita ce ta dafa musu abinci suka ci suka natsa, sai kuma suka kwanta bacci. Tsakiyar dare Sahir ya ji ana ƙwala masa kira, ji yake kamar a mafarki, amma sai ya ji kiran ya yi yawa. Tilas ya tashi ya zauna, har yanzu kiran sunansa ake da wata kakkausan murya. Sai ya miƙe ya leƙa taga, bai ga kowa face tsananin duhun dare. Kawai sai ya buɗe ƙofa ya fita ya riƙa bin sautin kiran, ya riƙa ratsa gari, babu kowa sai karnuka na ta faman haushi. A haka har ya isa tsakiyar birnin Siri Salam, wani ƙaton fili ne da ake gudanar da bikin al'adu na ƙasan shekara zuwa shekara. To a nan ne ya ga wani shintimemen aljani a sararin samaniya. Munin aljanin ya isa Sahir ya ce ya isa. Sahir ya ce ma aljanin, "Waye kai, kuma me yasa kake kiran sunana?" Aljanin ya ce, "Da farko dai sunana Dufal, kuma kai abokina ne." Sahir ya ce, "Yaushe hakan ya faru?" "Tun kana cikin mahaifiyarka Malina." Sahir ya ce, "Wace ce kuma Malina? Ni ban san ta ba." "Sunan mahaifiyata Zamila." Dufal ya ce, "Ita wannan ba mahaifiyarka ba ce, kawai ta rene ka ne a bisa son zuciyarta, kuma ta ci amanar mahaifiyanka ne." Sahir ya ce, "To amma me yasa take da tsananin nuna min soyayya, kuma menene yasa ta rene ni, sannan ina mahaifiyata take yanzu?" Dufal ya ce, "Zamila ta ci amanar mahaifiyarka ne saboda tsananin ƙaunar da take maka, a soyayya da take maka, ta sallama rayuwar ɗanta Ziyad, wanda shi ma ɗan baiwa ne kamar ka, amma kuna da bambanci na zuciya. Sannan mahaifiyarka tana can tsakiyar duniya, kuma shi ma Ziyad yana can tsakiyar duniya." Sahir ya ce, To ka bani labari na da na mahaifiyata, sannan ka bani labarin yadda muka zama abokai. Dufal ya ce, "Babu lokaci, amma za ka samu cikakken labari nan gaba." Sahir ya fusata ya ce, "To kai yanzu menene dalilin bayyanarka gare ni tunda ba za ka sanar da ni komai ba?" Aljani Dufal ya ce, "Na zo ne in sanar da kai akwai babban aiki a gare ka guda uku." Sahir ya ce, "Wasu ayyuka ne? Ina so in san su." Dufal ya ce, "Farko dai ka dage kuma ka zage dantse wajen raba Gimbiya Sabila da miyagun shaiɗanun da ke kewaye da ita, domin hatsabibai ne kuma shaiɗanu ne, tabbas in kai wasa tun a birnin Siri Salam za ka tarwatse bayan kai ka kasance sarki a tsakiyar duniya." Kawai sai aljani Dufal ya buɗe manyan fuka-fukansa ya yi sama ya luluƙa cikin gajimare yana babbaka dariya. Sahir ya ce, "Kai, wannan wawa ne, ya koma gida tun gari bai waye ba." Jama'ar birnin Sirisalam suke jin wasu surutai marasa kan gado, inda wani zubin sai a dinga ɓarka dariya. Wannan lamari ya firgita jama'a inda suka kasa samun nutsuwa suka taƙaita zirga-zirga. Tabbas kowa ya san wannan lamari yana da alaƙa da cewa Sahir ya amsa zai yi wa Gimbiya Sabila magani. Hakan ne ya jawo cece-kuce, inda da yawa wasu ke cewa zai iya, wasu kuma na cewa kawai masifa ce zai jawo wa jama'ar birnin Sirisalam. Shi ko Sahir bayan ya karya sai ya shiga banɗaki ya yi wanka, daga bayin bai fito ba kai tsaye keta ta bango ya tunkari gidan Sarki Shagaza. Ya yi hakan ne domin baya son Zamila da Rauda hankulansu ya tashi. Amma lokacin da ya isa ƙofar fadan sai ya sha mamaki, domin a zaune ya tarar da Zamila da Rauda. Mamaki ya kama shi ya ce, "To ku, ta ya aka yi kuka zo nan alhali na bar ku a gida?" Zamila da Rauda suka kalli juna sannan suka kalli Sahir suka bushe da dariya. Can suka yi tsit. Zamila ta ce, "Yaro, ka ɗauka kai kaɗai ne ɗan baiwa, to baiwarmu ce ta kawo mu nan gurin." Kafin ya magana sai ya ji bushin algaita da tashin ganguna, sai ga Gimbiya Sabila a kan wani farin doki tana wani shan ƙamshi tana basarwa. Ko da ganinta sai Sahir ya ƙwalla mata kira, ta ƙi waigowa. Sahir ya ce, "Haba tauraruwar zuciyata, abar ƙaunar ruhina, ya ina kiranki amma kina yasar da ni?" Kar uba, ai sai aka saki wani rugugi gami da tsawa, garin nan gabaki ɗaya ya baƙi ƙirin. Fuskan Gimbiya Sabila ya murguɗe ya juya baya, idanunta suka yi jajawur.
Ƙumburanta suka yi zaro-zaro, gashin kanta ya ƙara tsawo yana yawo a cikin iska. Ta kwarara ihu, bakinta na fidda wuta, ta watso ma Sahir wata shuɗiyar wuta. Sahir ya ƙura ma wutar idanu ya riƙa ambaton wasu kalamai a hankali. Kawai sai hasken ya sama ya luluƙa ya ɓace. Gimbiya Sabila ta huro wata gagarumar iska mai tsananin ƙarfi, inda iskan ta riƙa sunkutar manyan abubuwa, dawaki, shanu, raƙuma, tana kakkarya bishiyoyi har da mutane, tana yin sama da su, ciki kuwa har da Jamila da Rauda, inda jama'a suka riƙa ƙwala ihu domin iskar na wahalar da su. Sahir ya saki jikinsa inda iskan ta sunkuce shi ta yi sama da shi, ko da ya sama sosai sai ya saɓi karanto wasu waƙoƙi na surƙulle yana wani jujjuya yatsun hannunsa. Can fa ya dunƙule tafin hannunsa cik, iskan ya dakata. Ya tsaya, ilahirin abubuwan da iskan ta kwasa sai ta yi sama da su, mutane da dabbobi da itatuwa sai suka maƙale a sama, su ba su yi gaba ba kuma su ba su yi baya ba. Haka shi ma Sahir sai ya kama kiran Zarhum, Marhurim, Kabburim Rimma. Take shi da ilahirin abubuwan da suka maƙale a sama suka fara yin ƙasa a hankali kuma a tare suka sauka. Sannan a hankali suka jira ƙasa inda Jamila da Rauda suka yi zaman dirshan suna haki. Sahir ya kalle su ya ce, "Ya dai, ina baiwar taku ne take iyayena?" Jamila ta daka masa ce, "Yaro, ka ji da masifar da ke tunkaro ka." Da sauri ya waiga sai ga Gimbiya Sabila na shirin turo wani masifan. Da sauri ya ambaci wani kalma ya nuna ta da yatsa, take wani ƙaƙƙarfan farin haske ya fita a hannunsa ya je da ƙirjin Gimbiya Sabila, ta ƙwalla ƙara ta yi sama ta baya ta yi sama take ta yi sama da baya ta luluƙa, sai ga ta yi sama sosai sai ta tsaya a sararin samaniya ta rabka ihu ta kasu kashi biyar, sama ta yi jajawur. Sai Sahir ya saɓi karanto kalmomin tsatsuba, take shi ma ya tashi sama kamar tsuntsu ya tunkare ta. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto maku wannan littafi na Tsakiyar Duniya, ci gaban littafin Bangon Duniya na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi da kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada dai a manta a yi mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel TV, sannan a danna alaman ƙararrawa domin idan muka ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu a riƙa sanar da ku. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.